Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan sallamar tana damun jahilai da ba su karatu ba. Duk da na ji wani shi ma shugaban jahilan wanda ake kira Ibrahim Ma'azzam, wanda ya zo gidan MB Alkur'ani TikTok, ya ji bugu, ya ji bugu, ya kasa muƙabala, ya ce a taimake shi, a taimake shi zai dawo, a ba shi lokaci da Allah. Da ya tafi sai da ya yi sati 2 ba mu ƙara ganin sa a TikTok ba. Sai na gan shi a gidan 'yan Izala, sai na je na same shi. Na ce, malam, kai fa ka gudu fa ka ce za ka dawo a ci gaba da muƙabala, ka ce ba ka da lafiya, kuma yanzu ga ka na gan ka a nan gida. Sai ce eh, in yi haƙuri zai dawo. Har yanzu dawowar da bai ba wajen wata 6. Amma da yake sakare ne, wai ya ji sallamar da nake babu ita a cikin Alkur'ani. Ai ba za ku gane Kur'ani ba har abada. Ban taɓa cewa assalamu alaikum ba, a'a, salamun alaikum nake cewa, kuma ita ce sallamar da nake wa musulmai. Na ce salamun alaikum, to na isar da saƙon Allah. Na ce wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu larabci ne, rahamar Allah da albarkarsa. Kuma kafin a yi hadisi wannan kalmomin Kur'ani ne ya zo da su. Kafin a saukar da Kur'ani ma ba a san wa'annan kalmomin ba. Rahamar Allah da albarkarsa ba a san ta ba ma a hadisan, dan babu hadisan kafin Kur'ani ya fara sauka sakarkaru. To wannan ina yin larabci ne nake ƙarawa da shi in roƙar wa mutane gafara da albarka. Kuma Qur'ani bai hana ni ba, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi attaqakum. Yare ne nake yi. Rahamar Allah banda Qur'ani kun taɓa jin rahamar Allah a cikin hadisai kafin a yi hadisi? Ai da aka samu Qur'ani da aka samu hadisin ko? Dan kun ce ai hadisin yana fassara Qur'ani ne, sai Qur'anin ya zo dai ko, sannan kuma me? Sannan hadisin zai zo. To a Qur'ani aka fara samun kalma da ta'ala da kuma rahamar Allah kuma wa barakatu, dukkan su Qur'ani ya zo da su, ba hadisi ya zo da su ba jahilai. Na ce salamun alaikum nake cewa, amma ba shine magana ba. Karo na biyu zuwa ga kiristocin Najeriya, ina ba ku shawara ku yi ƙoƙari ku rinƙa tara tafsirin Malam Yahaya Ibrahim Masussuka daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, awa ɗaya ne. Na farko za ku gane su waye musulmai na gaske, kuma za ku gane wane littafi ne Allah ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku gane. Na uku kuma za ku samu tarin hadisai da duk wani ɗan iska, tunda tsarin mulki bai yarda ka ɗauko littattafan mutane kuna aibata su ba. To duk sanda wani ya karanto muku wani abu a cikin Bible, to ba sai kun kare Bible ɗinku ba. Ga hadisai nan guda 10, in ba ku da su zan sa muku lambobinsu, ku iya karanta su. Akwai su na Turanci ma za ku iya karantawa, ko Larabcin ba zai karantu ba. Duk mutumin da ya muku raddi cewa an ce kaza a Bible, ku ɗauko kuma hadisin ku karanta mishi, ku ce ya zo ya kare shi ma gashi. Akwai hadisai 10 suna nan. Sannan zan ƙara muku 10, zan muku bidiyo kan hadisai, hadisi kawai lambobinsa da hadisan zan karanta muku. An jima zan karanta muku guda 5 cikin Bukhari, da hadisin Jabir bin Abdullahi da suke cirar Ka'aba tare da Annabi, suke cirar dutse don ginin Ka'aba, wanda ammin Annabi Abbas ya ce da shi ya cire zaninsa, Annabi ya tsirara. Tambaye su, hadisi yana cikin Bukhari, zan ajiye muku lambar. Sannan kuma me, zan gaya muku hadisai suna da yawa dai ma, bari in shiru haka. Zan ajiye muku lambobi. Duk wani ɗan iska da ya tashi yake aibata ku, yake karanto Bible kaza, Bible kaza, ku karanta musu wannan hadisan don ku gane cewa fa annabin Allah da Allah ya aiko na Qur'ani daban, na hadisi fa daban. Annabin biyu ne fa. Akwai annabin musulmai da suka yi imani da Qur'ani, shine annabin Allah. Akwai kuma annabin su na hadisai. Mu annabin Allah ya wanke shi, ya yabe shi. Allah ya ce wa innaka, sai Allah ya ce la ala khuluqin azim. Kai Annabi Muhammad na Allah iya da ɗabi'u da ta'adu masu kyau. Kuma annabin Allah Qur'ani ya bi, bai bi wani littafi ba. Allah ce da shi fastaqim, sai ce kama umirta, ka tsaya cak inda aka umarce ka. Kuma namu annabi mai karɓar umarni ne a wajen Allah, shine annabin Allah. Shi kuma annabin Allah shine Allah ya ce sai ka so shi fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da dukiyarka, fiye da komai. Shine Annabi Muhammad, annabin Allah. Shine wanda yake tsare matansa, ba wancan na Bukhari da bai tsare matansa ba, wanda Umar ke cewa tsare kayan matanka. Shine wanda yake rintsa idonsa in ya ga matan da ba nasa ba, na annabin Allah. Shi kuma annabin hadisi shine wanda yake zuwa ɗakin wata mata ya ci abinci ya ɗora kansa a cinyarta, shine annabin hadisi. Annabin Allah shine mai kamun kai. Annabin hadisi shine mai fitsari a bola. Annabin Allah shine wanda Allah ya ce da shi ya mutunta shi, ya kare shi, ya karrama shi. Su kuma annabinsu shine mai ya bin kwararo ake zuwan mar da mata, in ji su. Don haka annabin biyu ne, akwai annabin Allah sannan kuma akwai annabin hadisi. Don haka mu annabin shine wanda Allah ya aiko. To ina ba ku shawara, ku bi mara karatun Malam Yaya Masussuka. Kullum ana fito muku da hadisai, ku huta da kare wani cewa wani ɗan iska ya zo ya muku raddi, wani ɗan iska ya ce kaza Bible ɗin, ku rabu da su. Duk mutumin da ya karanto kuma ku karanto, kar ku ma kare, kar ma ku tsaya kare Bible. In ya ce muku kaza ku tare, ya ce muku kaza ku tare. Domin hikimar in kuna jin wa'azin Malam Yaya za ku gane musulunci shine addinin gaskiya, musulunci shine addinin da bai son hayaniya, musulunci shine annabin da ya zo da a zauna da kowa lafiya. Sai ku fahimci addinin musulunci, ku gane su waye musulmai, sai ku gane kuma waɗannan addinin da aka ƙirƙiro na wannan lokaci wanda bai yi kama da addinin musulunci ba, addinin 'yan ta'adda wanda suke ɗaukar bom su sa a masallaci, su ɗau bom su sa a coci, su ɗau bom su sa a kasuwa, su ɗau bom su sa a asibiti, su tara mutane su kashe su, su ƙwace dukiyarsu, su ce da musulman fa 'yan uwansu ma fa nake faɗi, wanda suka ce su ma musulmai ne. Don haka addinin biyu ne, ba ɗaya ba ne. Mu sunanmu musulmai, namu addinin ba mu da suna, kuma shine musulunci a gun Allah. Inna dina inda Allahi al-islam, addini a wajen Allah shine musulunci, shine wanda muke. Su kuma wayancan suna da nasu suna, ku gane ba addinin Allah ba ne, kuma suna da littattafansu, suna da annabawansu, suna da kowa. Na haka abun guda biyu ne. Na haka shawara da nake baku Kirista, wayannan ƴan iskan ƴan Hausa fim, wanda yake cewa shi ɗan Hausa fim ne ko wane ne ɗin nan, cewa da bai ma san inda ya dosa ba, in ya ɗauko Bible ɗin ku ya karanta, ku ɗauko hadisi ku karanta mishi. Ku je ku san hadisai, ku je ku san hadisai, ku je ku san hadisai. Domin duk mutumin da bai son a zauna lafiya, irin hanyar da za ku zaunar da shi lafiya kenan. Dan duk mutumin da zai mare ka, ka mare shi, zai ji zafin marin. Duk mutumin da zai zage ka, ka zage shi, zai ji zafin zagin, zai gane ba abu ne mai kyau ba, sai a daina. Wannan shine shawarar da nake baku musulmai, Kirista. Ku ci gaba da sauraron Malam Ibrahim Yaya Masussuka, ku gane addinin musulunci, ba addinin wayannan ƴan kamfanin ba. Ƴan uwa, ayi mun sharing, ina muku fatan alkhairi. Salamun alaikum.